Sayyidi Sheikh Tajuddin Umar Usman shine yake karantar da ɗaya daga cikin littattafan Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas.
Wato littafin da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi domin magana akan ilimi da ladabi.
Littafi ne da yake magana akan falalar ilimi da kuma aiki da ilimi.
Don haka yan uwa, kada dai a manta masu kallo da sauraron mu cewa muna cikin wannan littafi mai albarka, wato Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al-imam, wanda yake ma'anar littafin tun daga ma'anarsa sunan littafin zaka gane ma me aka nufa a cikin littafin, wato haskawa talikai, Tabsiratul Anam, haskawa talikai fi annal ilma huwa al-imam, cikin cewa shi ilimi shine jagora. Duk wani abu da zaka yi, ilimi shine jagora. To ma'anarsa kenan, haskawa mutane su gane ilimi fa shine jagora a cikin komai gaba ɗaya.
Da kuma samun fifiko ga wanda ya riko da aiki a cikin sha'anin rayuwa, ba yake danganta kansa da nasaba ba.
Idan ya zamanto dama kawai nasaba ce ake danganta kai da ita, ba a yi aikin ba, to lazimal intihau, wajibi ne sai yankewa ta tabbata. Wata rana sai kaga wa'annan da suke wani alfaharin, sai kaga an gansu ba komai ba, domin ba su yi aikin da shi wanan yayi ba. Amma in ya zamanto da aiki suka samu wannan alfaharin da suke yi da shi wannan babban mutumin, to za ka samu wanda shi kuma bai da wata nasaba da kowa, ba ɗan kowa ba ne, sai ya zamanto ya yi riko da addini, ya ilimi, sai kuma ya zamanto mai karimi, mai kyautacewa a cikin ilimin da aiki da kuma ilimin, to sai ya zamanto misalin wanda su waɗancan ɗin suke alfahari da shi, ba ma wai shi ya dinga alfahari shi ma da wani ba, a'a, shi ne da kansa ma zai zama misalin wanda ake alfahari da shi. To Annabi sallallahu alaihi sai ya zamanto ya kore duk wanda yake sai ya samu ɗaukaka da daraja a cikin wanda ya danganta kansa da nasaban nan kawai, sai ya kore ta, sai ya ce wanda suka danganta da ni da aiki to sun fi su. Saboda wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana cewa nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurasu, mu taron annabawa ba a gadan mu, ba a gadan mu. Kawai ka ce shikenan dan kai cikin nasabar annabi kake, shikenan kai ka gaji annabi kadai da nasaba. Annabi ya ce a mu ba a gadan mu. Wa qala aidan, ya kuma sake faɗa a wani hadisi yana cewa al ulama'u warathatul anbiya'i, su malamai su ne magada annabawa, su ne magada annabawa. La nurasu bil intisabi, mu ba a gadan mu da nasaba, wa inna ma nurasu bil iktisabi, mu ana gadan mu ne da aiki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.